أن تدخلني ربي الجنة، هذا أقصى ما أتمنى.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Muna gode wa Allah subhanahu wa ta'ala da ya kawo wannan rana ta Asabar 28 ga watan Al-Muharram, hijira na da shekara 1446, daidai da watan Yuli shekara ta a watan Agusta, 3 ga watan Agusta shekara ta 2024. Kamar da muka saba gabatarwa a kowace Asabar cikin wannan masallaci mai albarka, yau ma Allah ya sake dawo da mu domin ci gaba da karatu cikin littafin Mukhtasar al-Akhdari, littafin da yake koyar da mu yadda za mu bautata wa Ubangijinmu. Idan ba mu manta ba, a satin da ya gabata, wannan shine majalisi na 12 insha Allah. Idan ba mu manta ba, a satin da ya gabata mun tsaya inda malam yake cewa wa man salla bi ghairi wudu'in, dukkan wanda yayi sallah ba tare da alaula ba, amidan, da gangan, fa huwa kafir, to wannan ya zama kafiri, wal iyazu billahi, Allah kai mana tsari. Mun ambata lallai lallai idan mutum yana cikin sani, ya san cewa sallah zan yi, ya san bashi da alaula, to yin sallar ba tare da alaula ba cikin ganganci kamar cewa ne abin da Allah ya ce a yi na alaula kafin sallah ba haka ba ne. Allah ya ce a yi alaula, amma kai kana ganin ko ba alaula za a iya yin sallah. To bisa wannan sharaɗin ka zama kafiri kamar yadda ya bayyana cikin Alƙur'ani, wala in sa'altahum la yaquluna inna ma kunna nakhudu wa nal'ab, afa bi ayati llahi wa rasulihi kuntum tastahzi'una, la ta'taziru qad kafartum ba'da imanikum, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. To wannan shine dalilin. Baya ga wannan sai malam ya buɗe sabon fasali. Malam ya ce faslun, ga sabon fasali da zai yi mana bayani akan mene shi kuma. Malam ya ce yajibul ghuslu min thalathati ashiya'i. Wannan fasali zai yi mana bayani ne akan wanka. Wanka ba na soso da sabulu ba, a wankan musulunci. Idan aka ce wanka na musulunci, shine abin da ake ce ma ainihin ghaslu jami'u zahirar jasadi ko zahirar badni bil ma'i bi niyyati istibahati salat. Wanke dukkan abin da ya bayyana na jikin mutum, ka wanke shi ko ina da ko ina tare da ruwa mai tsarki, da niyyar wankan nan da kai ya halasta maka ka iya yi ma Allah sallah subhanahu wa ta'ala. Mun sani cewa a musulunci akwai yanayi da mutum yakan shiga wanda yake ɗaukewar tsarki take kama shi, kuma wannan ɗaukewar tsarkin alaula ba ta kawar da, ba ta samar da wannan tsarkin. A al'amarin ya fi ƙarfin alaula, sai in an yi wanka. To shi wannan wankan dole ne, shi yasa Allah yake gaya mana aiko idza qumtum ila salati faghsilu wujuhakum wa aydiyakum ila al-marafiq wamsahu bi ru'usikum wa arjulakum ila al-ka'bayn wa in kuntum junuban fatahharu. Allah ya ce idan kuna tattare da najasa, kuna tattare da dalilin da ba zai ba ku dama ku yi sallah tare da alwala kawai ba, to ku yi tahharu, ku yi wanka ke. Ku nemi abin da za ku yi wanka, ku yi ma Allah subhanahu wataala wanka da shi. Wanka ainihin ana yin shi ne kamar da abin da ake yin alwala da shi, ma'ana ruwa mai tsarki mai tsarkakewa. Sannan ana yin shi ne daga ɗayan abubuwa makamantan haka. Na farko, janaba.
Menene ake ce ma janaba? Malam zai yi mana bayani. Duk wacce janaba ta kama ta ko wanda janaba ya kama shi, to ya wajaba ya wanka. Shine tsarki da kake rasawa saboda fitan maniyi daga al'auranka ko kuma yin mu'amala ta aure da iyalinka. To wannan ya haramta ya ma Allah sallah sai yayi wanka. Baya ga wannan akwai haila na mata, su ma yana wajaba in suka idar da jinin haila ɗinsu su yi ainihin wanka gabanin su ci gaba da Allah sallah. Baya ga wannan akwai nifasi, jinin haihuwa. Wacce jinin haihuwanta ya ƙare, to ita ma dole baya ga nan ta yi wankan tsarki ta ci gaba da Allah ibada. Baya ga wannan akwai kamar wankan da ake ma mutum in ya mutu musulmi. Mun sani cewa in dai ba shahada mutum ne ba, waɗanda suka yi shahada ne ba a musu wanka. Wanda ya shahada a fagen daga ba a mai wanka. Amma mutum da ya mutu a gida, mutum da ya mutu a irin ta al'ada, to dole za a mai wanka na gawa. To shi wannan wankan gawan irin shi ne ake yi a wurin janaba, irin shi ne ake a wurin al'ada, irin shi ne ake yi a wurin haihuwa, duka iri ɗaya ne. To baya ga wannan sai kuma wankan da zai ke kama musamman mace idan ta haihu, ko da ba jinin nifasi ba wannan. Misali, ko da bari mace ta yi, kun ga ai bari ba haihuwa ba ne, tunda ba ɗa ne ya fita ba, kila jini ne, kila tsoka ce ta fita. To saboda wannan barin da ta yi, shi ma sai ta yi wanka. To waɗannan su ne na wajibai. Akwai kuma na neman lada na sunnoni, kamar wankan juma'a, kamar wankan idi, kamar wankan da ire-irensu. To duka wankan iri ɗaya ne, sai dai a kowanne idan za ka yi shi niyya ce take bambanta. A wannan karan kayi niyyar za ka yi ne domin jaraba, wannan karan kayi niyyar za ka yi ne domin kaza. Kai hatta wanda ya mamaci wanka, shi ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗartar da ya wanka. Idan aka yi rasuwa kuka je kuka yi mamacin wanka, to ku kuma in kun koma gida kuma an so ku yi wanka. Kaga kai ba kai wani abu na tsarki ya fita jikinka ba, a'a, saboda kayi mamaci wanka ne. To duka wankan iri ɗaya ne, niyya ne yake ainihin bambanta. So malam ya ce yajibul ghuslu, wanka yana wajaba ne min thalathati ashiya'i. Malam ya ce daga ɗayan abubuwa guda uku. Na farko aljanabati, ainihin janaba kenan. Idan aka ce janaba a harshen Larabci, kamar a ce nisantar abu ne. Za ku ji ana cewa janibin ɗakin nan na yamma, janibin garin nan na gabas. Abinda ake nufi janibi, can ɓangaren shi na gabas, ɓangaren ba yana tattare da kai ba, a yayi nisa. Allah yana gaya mana cikin Qur'ani ko wal jaril junubi, da makocinka wanda kuke da nisa. To a Larabce in aka ce janaba, ma'ana abinda ba kana kusa da shi ba, a kun bambanta, kun dan samu tazara, shine a Larabci. To me yasa aka ɗauki wannan kalma aka sawarta ta cikin wannan yanayin? Saboda idan ka shiga yanayin ka yi nisa da tsarki, nisan ka yayi yawa da alaula kaɗai ba za ta dawo da kai cikin tsarkin ba, sai ka yi wanka. To tunda ka shiga hali irin wannan, sai a ce ai janaba ta same ka, ma'ana ka nisanta da ainihin bautar Allah, sai ka yi tsarki. Shine dalilin da yasa ake amfani da kalmar a matsayin janaba da muke ta ji ana janaba. Amma a musulunce janaba tana kama mutum ne daga ɗayan sharuɗa guda biyu mafiya girma. Na farko shine fitar mani. Idan kuma ya kasu gida uku, kamar da malam zai yi mana bayani. Idan maniyi ya fita daga jikin mutum, dama maniyi bai fita daga jikin mutum sai ya kasance baligi, dole ne wannan. To idan har maniyi ya fita daga jikinka, ko ka sani ko baka sani ba, ko da sha'awa ko ba sha'awa, in dai ka tabbatar da wannan maniyi ne ya fita jikinka, to wanka yana kanka. Malam zai mana bayani akan bambance-bambancen fitan a gaba. Baya ga wannan sai magibul hashafati, saduwa idan ta shiga tsakaninka da matarka, ko da baka fitar da maniyi ba, to sai ka yi wanka. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa a cikin hadisin Aisha da Ibn Majah ya ruwaito, izal taqal khatnani faqad wajaba al-ghusl. In dai kaciya da kaciya, al'auran mace da namiji suka haɗu, to dole ne sai an yi wanka. Kuma wannan al'aurar ta haɗu ɗan uwanta, ko da ba ta ainihin gaban mace ba, kuma ko da ba ɗan adam ba, wanda lalata da lalacewa da tambele da asara ta sa ya bi dabba, wanda akwai su, Suna yi nema saboda asiri ko wani abu makamancin haka. A ce buƙatar ka ba za ta biya ba sai ka bi akuya, buƙatar ka ba za ta biya ba sai ka bi sanuwa. Kai ba wannan wata irin buƙata ce da ba za ta biya ba sai ka bi sa? Kuma saboda rufewar ido ka bi din wani, kai ba ma sanuwa ko akuya ba, wani za a ce buƙatar ka ba za ta biya ba sai ka kwanta da mahaifiyarka. Da yawa ana yi, kuma zai yi saboda buƙatar duniya. Wani za a ce sai ka kwanta da mai shekaru da kai, wani ba ma mai rai ba za a ce buƙatar ka ba za ta biya ba sai ka kwanta da gawa. Gawa zai ta bi, yana bi, ina aka yi mutuwa, ina aka yi mutuwa, ina aka yi mutuwa. In an ce gauri kaza ne, ya ce mace ko namiji, a ce mace. Zai samu ƙarfin halin da a kabarinta an rufe ta zai buɗe ya bi dare ya kwanta da ita saboda buƙatar su ta biya. Kai ko wace irin buƙata ce wannan ta? Me kake nema haka a duniya? Abinda in ka same shi yau za ka iya mutuwa yau. Jama'a, duk wanda yake da firgici wurin neman duniya ya riƙa tuna wannan. Duk abin da kake nema, duk faɗi tashin da kake na neman shi, kai fa iya ƙoƙarin ka nema. To in dai ka san neman ne kawai, to ya kamata ka nazarci abu ɗaya: shin da nake ta faɗi tashin nan, ko da wani hali sai na samu, na tanadan ma kaina lokacin da zan mori abu? Siyasa ne kake yi, attajiri kake so ka zama, gida kake so ka siya, ka kayi wancan, ka je wurin boka, ka je wurin ɗan duba, amma wannan sihiri, amma wannan duka wannan daɗin da kake so ka samu, mu je a eh za ka samu. To tanajin da kai na samun daɗin ne ko ku kama kanka tanajin lokaci? Saboda za ka iya wahalar gaba ɗaya yanzu ka samu yau ka mutu an jima. Na nawa aka yi? Wani zai siya mota yau, an jima ya je ran gadi za ta zai hatsari da ita ya mutu. Wani zai ci takara yau, an jima ya mutu ko gobe ya mutu. Za a yi mutum sarauta yau, gobe ya mutu. To kai da idan ka ya rufe kana ta neman sai an ma sarauta, sai ka samu kaza, sai ka samu kaza. Wani tanaji kai na lokacin da zaka mori wannan abu? Ko idan ka kawai ya rufe akan ka samu ne? A wannan ba abu ya kai dai da hankali ba jama'a. Bukatun duniya yankakku ce, rayuwar ma yankakkiya ce. Ka bi duniya a hankali, rabonka zai same ka ko baka tashi ka bi shi ba. Abinda ba naka ba ne, duk bin shi da kake yi, wallahi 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 ba za ka same shi ba. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya gina cewa ma asabaka lam yakun yukhti'aka wa ma akhta'aka lam yakun yusibaka. Duk abin da kaga ya same ka, to dama kai din aka tsara ya samu. Ko ka bi shi ko baka bi shi ba, idan Allah ya ce kai attajiri ne, ko bacci kai ta yi a ɗaki, wallahi sai ka yi kuɗi. Idan ko Allah ya ce kai talaka ne, a haka za ka mutu, idan ka fi kowa zafin nema a duniya, wallahi ba za ka yi kuɗin ba. Na nawa za ku tashi yana kasuwa, kana kasuwa, kuna faɗi tashi, ka ma fi shi jajircewa, ka fi shi zabura, amma tashi ɗaya ya kuɗin kai ya baka nan. Kaddara shi ce taka, kai ma taka ce, ka an ka gode ma Allah a cikinta, ba idan ka yi rufe da neman duniya ba. Allah ka sa mu dace. To idan ka bi dabba, shi ma sai ka yi wanka, duk da dai ka zama lalatacce kai gaba ɗaya, ka zama sakare mara wanda bai san me ke yi ba. Ka bi dai dabba, ko kuma ka bi matarka ta baya, ta duburarta. Bai halasta ba jama'a. Ana da kuka ji Allah ya ce anisa'ukum harsun lakum fa'atu harsakum anna shi'tum, matan ku gonakanku ne, ku bi ku shiga gonakanku ta inda kuke so. Akwai inda Allah ya tantance, ba ko ina ba. Haramun ne ka bi matarka ta baya, ka ce ai Allah ya ce a bi ku ta inda muke so. A'a, banda baya, al'aurar ta, farjin ta, kai abinda kake so wannan. Amma baya Allah ya bin baya ma luwaɗi ne, kuma al'ummar Annabi Lutu ma Allah halaka su ne, kuma bin baya suke, duk da su maza suke bi, amma bin baya suke. Manzan Allah yana cewa a hadisi, la yanzuru Allah subhanahu wa ta'ala ila al-mar'i allazi ko atal bahima ko kuma ata imra'atuhu min duburiha ko wani abu makamancin haka. Allah baya kallo a ranar kiyama ga wanda ya bi dabba, ko Ya bi matarsa ta baya, ko wanda ya bi mace ma mutlakan ta baya. To amma duk da ka yi zunubi ka bi ta ta baya ba a sa ka ba, sai ka yi wanka. Sai dai wankan naka ka yi wanka ne. Wani malami yake cewa idan mai zina ya da tashi zai yi wankan janaba, shi yakan gaza tantancewa, to ba za ka ce ka yi wanka ba saboda dole sai ya yi, to amma shi wannan wani wanka zai yi? Ka yi zina kuma ka ɗau ruwa ka je ka yi wankan janaba, kai wani irin ɗan banza ne? Ka yi zina ba kuma ka samu ƙarfin halin yin wanka, duk da dai kuma sai ka yi wanka, amma ka kwatanta abinda kai, ka ji abinda kai fa. In kana da aure cewa Allah ya ajefe ka, in baka da aure cewa Allah ya fito sarari a yi ma bulala 100. To kai irin wannan laifin, wai kuma kana da ƙwarin gwiwa kai ka ɗauki ruwan ka je kai wankan janaba. Allahu akbar, ikon Allah ke. To dan Allah jama'a, mu nisanci saɓawa Allah, musamman a irin waɗannan ɓangarori ɗin. To wannan shine janaba, fitar maniyi ko kuma ainihin yin jima'i da matarka ko wani abu makamancin haka. Wal haidi, sai haila, ita kuma al'ada kenan wanda yawanci ake cewa. To jinin al'ada shi kuma jini ne da yake fitar ma mata lokaci zuwa lokaci. Ya danganta, ya bambanta, wasu yana fitar musu so kaza a wata, wasu yana fitar musu so kaza a wata. Akwai ma waɗanda ba sa yi kuma lafiyar su lau, kawai ba su yi. To amma majority za a iya cewa mafi yawancin mata suna yi gaskiya. Me amfanin jinin al'ada? Wanke mahaifa ne. Shi yasa idan mace ɗau ciki ba ta yi, amma wanke wannan lokaci zuwa lokacin mahaifa ne Allah yake tsara yadda za ta wanku, saboda idan kaddara ta sa shiga ciki zai shiga, to ya zama ya shiga cikin tsaftataccen waje ba tare da wani matsala ba. Shi yasa kai da baka haihuwa ai baka ga kana yi ba, lafiya lau kake, baka yi wannan abubuwa ne. To amma su suna yi. To wannan shine ainihin jinin al'ada. Wacce ta yi ta kammala ya ƙare mata, ta tabbatar wannan ya ƙare na gama, to ya wajaba gare ta sai ta yi wanka. Wan nifas, sannan da jinin haihuwa ke. Kin haihu, jinin haihuwa ya danganta shi ma, wasu ya musu tsawo sosai, wasu ba ya musu tsawo ba. To duk lokacin da kika san jinin haihuwanki ya ƙare, kin yi tsarki yanzu, to shikenan sai ki ɗau ainihin ruwa ki je ki ma Allah wanka. Kuma wannan wanka kamar yadda na ce iri ɗaya ne, dukka iri ɗaya ne, niyya ce kawai take bambantawa. Malam ya ce fal janabatu, ita ainihin janaba, qismani, ta kasu kashi biyu, ta kasu ainihin kashi biyu. Ahaduhuma, kuma kafin in je nan da aka ce wankan duka iri ɗaya ne, bari ku ji, bari in muku wani misali. Yanzu misali, idan wanka iri biyu ya haɗu gare ka, misali kana da janaba, ko kana da janaba kuma ga juma'a ta zo, kana so ka yi wankan juma'a. To yanzu ga mai faɗi yadda za a yi misali, shin wanka biyu za ka kenan ko ko ɗaya wadatar? Kana da janaba kuma yau idi, kana so ka yi wankan idi, to wanka biyu za ka yi ko ko ɗaya yi?
Wankan janaba wajibi ne.
Wankan juma'a ba wajibi ba ne ko? Ba mustahabbi ne. To idan wajibi biyu ya haɗu fa, mutum ne misali ya mutu da janaba, to kuma ga wankan mutuwa na asali dole da sai an mai, biyu za a yi kenan?
Wankan mutuwa.
Eh, yanzu a ka'ida idan mutum ya rasu a cikin addinin musulunci ba ana mai wanka ba? To yanzu wannan wankan ya same shi, to ashe kafin ya rasu ya rasu ne da janaba. Kun ga akwai wani wankan janaba a kan shi ai. To yanzu kuma ga wannan wankan, biyu za a yi?
Wanka guda za a yi.
Eh? Ɗaya ya isa ko? To a taƙaice idan wanka ya haɗu maka ko da fiye da ɗaya ne ko guda na.
Wanka guda za a yi niyya.
Na?
Wanka guda za a yi a niyya kawai.
Yawwa. A yi niyya.
Niyyan bin duka ya kare.
Yawwa. Thank you very much. Allah ya saka da alheri. Wanka ɗaya ya wadatar. Ko wanka 10 idan za a iya haɗa ma wanka 10 a kanka tare. To a lokacin duk dai ba dai wanka ne irin na wannan da za a yi ba, eh, to in kai ɗaya ya wadatar da duka sauran. Ba sai ka yi wannan kuma ka ƙara ɗibo sabon ruwa ka ƙara yi a ustaz. Musulunci inna dini yusrun, addini mai sauƙi ne, babu tsanani a ciki. To malam ya ce Na malam.
Akwai tambaya wani. Wanda yana so ya yi wankan janaba.
Eh.
Kun ga ita dauda kan kun riga nan Yana so yi su gaba, wani na yi sa gaba.
Yes. A in kana da wankan gaba gari kenan, wankan tsafta. Yawwa, da kuma wankan janaba. Madalla. To abinda aka fi so ka fara yin wankan tsafta. Me yasa? Saboda ka fara wanke daudar. Ba a ce idan ka fara yin wankan janaba laifi bane. Za ka iya fara yin wankan janaba sannan ka yi wankan tsafta. Sannan za ka iya fara yin wankan tsafta sannan ka yi wankan janaba. Amma abin da aka so shine ka fara yin wankan tsafta. Saboda yanzu kaga ka cire kanka da duk wani datti. To a ƙarshe sai ka yi wankan janaba. Shi aka fi so. Mun gane ko? To Allah ya sa mu dace.
Ci gaba da darasi ya kare. Tambaya bar shi bayan darasi.
Malam ya ce, ahaduhuma, ɗayansu, khurujul maniyyi, ɗayan abubuwan da yake sabbaba janaba shine khurujul maniyyi, fitar maniyyi. Mun yi bayani akan menene maniyyi. Bi lazzatin mu'tada, tare da jin daɗi yayin fita ɗin, fin naumi, fitan nan a bacci ne, aw yaqzatin, ko a farke ne, bi jima'in, tare da kayi mu'amalar aure ne, aw gairihi, ko kuma kai mu'amalar aure ba. Wanda ya kwanta cikin bacci ya yi mafarkin yana mu'amalar aure, sai ya tashi sai ya gan shi da maniyi, wannan kam sai ka yi wanka. Wanda ya kwanta ya mafarki yana mu'amalar aure ya tashi amma bai samu maniyi jikin shi ba, a'a, wannan ba sai ka yi wanka ba. To amma kuma in ka tashi baccin baka yi mafarkin komai ba, kuma sai ka ga maniyin, ko da ka gan shi jikinka ne ka rasa ma to ya aka yi wannan ya zo. To in dai ka tabbatar wannan maniyi ne, to sai ka yi wanka. Saboda kasantuwar baka tuna lokacin da ya faru ba, ba zai sa a ce bai faru din ba. Tunda dai haka kawai maniyi ba zai bubbuge ya taso daga cikin wani ya zo cikin ka ba. Kun gane ko? To wannan shi ne. To ko bare kuma a farke, wanda kuma ya a farke kam kaga wannan ai babu wani shakka. Ka san kayi. Ka san kayi. To babu wani shakka a kai. To malam ya ce, wasani, dalili na biyu, mugibul hashafati, ainihin shigar al'aurar namiji fil farji, cikin al'aurar matarsa. Shi ma wannan yana wajabta wanka. Shine na gaya muku hadisin Aisha da Ibn Majah ya rawaito da manzo sallallahu alaihi wasallam yake cewa idan al'aura guda biyu suka haɗu, to da ya wajaba gare ka kai wanka. Muka ƙara bayani da cewa ko da wanda ya ganganci na bin dabba ko bin mace ta baya, to shi ma lallai lallai sai ya yi ma Allah wanka gabanin ya ci gaba da ibada. Allah ka tsare mu. Baya ga wannan sai malam ya ce wa man ra'a fi manamihi, duk wanda ya gani a cikin barcinsa, kana barci sai ka ga mene, ka annahu yujami'u, kamar yana yin mu'amalar aure, gashi kuma yana cikin bacci. Walam yakhruj minhu maniyyun, da ya tashi kuma bai ga maniyyi ya fita daga jikinsa ba. Kayi mafarki kana mu'amalar aure, ka farka baka ga komai jikinka ba, ka tabbatar komai bai fita jikinka ba. To malam ya ce fala shay'a alaihi, wannan lahiya lau, babu komai a kan shi, tunda bacci ne kake yi kuma a ainihin bai fita jikinka ba. Da amma a ce a farke ne idan ka biyu, to in dai kai kwanta da matarka ko ya fita ko bai fita ba, sai ka yi wanka. Jama'a, da ake cewa kwanciya fa, shi yasa malam ya ce alhashafa. Hashafa ba ana nufin duka al'aurar namiji ba ne. Kan al'aura, in dai kan al'aurar ka ya shiga cikin matarka, ko da duka al'aurar ka bai shiga ba, in dai kan al'aurar ka ya shiga, to sai ka yi wanka. Dalili zai iya sa ka tashi ba tare da ka shigar duka ba ko wani abu makamancin haka ba, to sai ka yi wanka. Tunda alhashafi ne, alhashafa ne kan al'aura, ba wai duka al'aura. Kar ka shagaltu da cewa an ce al'aura ka ce ai ban shigar ba, a'a, sai ka yi ma Allah subhanahu wataala. Kuma waɗannan malam jama'a babu wani abun boye-boye, abu ne na rayuwa wanda kowa yana going through. Idan baka fara, idan baka shiga halin yanzu ba, za ka iya shiga gaba. Ummu Sulaim tana ce wa manzo Allah sallama, idan ta yi ma manzo Allah tambaya, ta ce manzo Allah, inna Allah la yastahi min al-haqq, Allah baya jin kunyar gaskiya. Ka san mata suna da kunya, to amma ita za ta zo ta yi tambaya ne balo balo, idan aka dan mata kallo da ruru haka kila jama'an gari, ita ce to inna Allah baya la yastahi min al-haqq, shi Allah baya ruwan shi da kunya, shi abin da ya sani kai mai bauta yadda ya ce. In kuma baka tambaya ba, baka yi bautar ba, kai laifin na kanka ne. Dan haka ka saki baki kai tambaya ka matakar kana da abin da baka gane ba. To malam ya ce fala shay alaihi, wannan babu komai a kan shi. Wa man wajada fi thawbihi maniyan yabisan, wanda ya ga maniyi busasshe jikinsa, To shi kuma me zai yi? La ya dari mata asabahu, sai ya tunani, ya gan shi dai jikinsa, sai ya tunanin, to yaushe wannan ya faru, yaushe wannan ya same ni, yaushe, yaushe, bai iya tuna yaushe ya same shi ba. Igtasala, to sai ya yi wanka. Kun ga bai ma tuna yaushe abin ya faru ba, a bacci ne, me ya faru, me ya faru, to sai ya yi wanka. Bayan ya yi wanka kuma, wa a'ada ma salla min akhir naumatin nama fi, sai ya sake sallar da ya yi daga da tufafin da ya yi sallar. Idan misali yaushe ka sa tufafin? Yau da safe ko? To sai ka sake, sai ka jeranta sallolin tun daga na safe zuwa yau, tunda ba za ka iya tantance yaushe abin ya samu kayan ba. To kawai a kaddara yaushe ne ka sa kayan, to daga nan hukunci ya fara. Idan ku kai mai sa kaya ne kwana 3 ko kwana 4, da zai ga wayoyin sallolin nan gaba ɗaya. Mun gane ko? Saboda baka iya tantance yaushe ne asalin ranar. Tun da baka tantance ba, ba abin da za ka yi kora wannan shakka ɗin. Yaƙini shine ka sako sallolin tun daga ran da ka sa kaya ɗin. Mun gane ko? Kuma wannan yake nuna maka shi wannan wankan da za ka yi wankan fitar abin ne, ba wai wankan maniyin na jikinka ba. Saboda shi maniyin ba najasa ba ne, kamar yadda muka bayani kwanaki, shi ba najasa ba ne. Saboda kai shi ne, ni shi ne, kowa, duk wani ɗan adam shi ne, banda wanda Allah ya halitta a Adam da Hawwa a farko, sai Annabi Isa da Allah ya halicce su kamar su. To amma duk saura su ne. To don haka shi ba najasa ba ne. Wankan na rashin sanin yaushe ya fita ne, ba wai na zaman shi. Don haka a jikinka yanzu idan ka gan shi kana sallah, ba za a ce sallah ka ta lalace ba. Akasin idan ka ga fitsari kana sallah, sallah ta ɓaci. To amma idan ka ga mani jikinka a sallah ba ta ɓaci ba, sai shi kawai kazanta ne, ka kankare ne ko ka wanke, amma ba wai dan yana lalata alaula ko yana lalata sallah ba. To malam ya ce igtasala, sai ya wanka, wa ada ma salla min akhir naumatin nama hafi, sai ya maimaita ainihin dukkanin sallolin da ya sallata a bacci da ya na ƙarshe gabanin ya wannan sallah ɗin. Malam ya ce faslun, ga sabon fasali a cikin abin da ya shafi wanka, fara'idul ghusli, farillan wanka. Dukkanin al'amurorin ibadun nan za mu ga akwai farillai cikin su. Mun faɗi cewa farilla shine abin da idan baka yi shi cikin aikin ba, aikin bai cika ba, aikin baya. A sai ka in aka ce wanda farali ne, in baka yi shi ba aikin baya. To menene farillan wanka? Anniyatu, yin niyya. Ita wannan farali ne akan kowane aiki, saboda manzon Allah ya faɗi ko, innamal a'malu binniyat, aiki baya zama sai da niyya, wa innama likulli imri'in ma nawa, kuma kowa da irin niyyar da yake ma ayyukan da yake gabatarwa. Mun gane ko? Don haka niyya tana ainihin wajaba akan dukkan aiki. Inda shiru, yayin farawa, shi ma dai kamar saura da muka yi ta bayani, ba ka cewa nawaitul ghusli ko nawaitu ghuslul janabati ko nawaitu ghuslul haidi ko nawaitu ghuslul nifasi. Ba a buƙatar haka. Ba sai ka ambata ainihin gashi zan yi wankan kaza, zan yi wankan kaza, zan yi wankan kaza ba. Mun gane ko? A'a, muhalluha, ita niyya matsuguninta inda ake yin ta alƙalbu ne, zuciya ne. A lokacin da ka ayyana a ranka cewa wankan da za ka yi na kaza ne, to ya wadata. Bayan wannan mala ya ce wal fauru, da rashin jinkirtawa, ma'ana gaggautawa ke. Kai ya zama kana wanka na janaba ko na tsarki dai ɗayansu, kuma sai a kira ka a waya, masu shiga ban ɗaki da waya. Kasan zamani ya kawo mu yanzu, wasu su shiga ta chatting, wasu shiga, ka dai rasa me zai kai ɗan adam da waya ban ɗaki, in dai ba haskawa za ka yi ba haske ba misali. Amma wallahi yanzu jama'ar zamani shiga ake sosai a zanna ana chatting sosai ake zama, ba wai da ana zaunawa ne sosai ana danne danne. Shi ya rasa ko wani bayan daɗi yake musu, Allahu a'lam. To wanda ya shiga da waya, kaddara sai aka kira shi, ka fara wankan wannan, sai kuma kiran da ka gani ba irin na wanda zaka bari ba ne, kila ogan ku ne na wurin aiki, kila deputy gwamna ne ya kira ka, kila mataimakin sakataren kaza ne ya kira ka, sai ka ɗauka, ranka ya daɗe sa, ina gajiya, ya aiki ya Kai kuma ka manta wanka kake ne? To bai halasta kai wannan, ana buƙatar in ka fara kai maza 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 ka gama. Kar ka riƙa zadatse shi kana jinkirtawa a cikin shi. Ana buƙatar alfawru. Shi jinkirin aiki yakan, idan ka fara abu ka tsaya, to tsaya wanda ka yi akwai possibility gittawar wani aikin da ba shi ba. Yanzu kaga ka saki wanka ka fara waya. A record naka na littafi mala'iku suna fara ka fara, sun rubuta ka fara wankan janaba misali. To kuma sai honorable da kira ka, sai ka ɗauka kuma kana ta waya. To yanzu an fa daina lissafin gaba, yanzu wanka ya ƙare tun da ka shiga wani aiki. Mun gane ko? To shi yasa ba a son jinkirtawa ne. Ka yi ka yi ka gama ne, ba kuma a ce kai sauri fata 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 fata, a kaka yi kuma da sauri yadda zai yi wannan. To baya da haka mala ya ce waddalku, da cuccuɗawa, shi ma dole sai ka yi a yayin wanka kenan, sai ka yi a yayin wanka. A ko da ko ba da ruwa kawai za ka iya, misali yanzu ka ɗibo ruwa ka watsa jikinka, ba wai asalin cuɗawar tare da ruwan ake buƙata ba, a'a, ko da ka watsa ne yanzu danshin ruwan ne, to ya wajaba dole sai ka cuɗa ko ina. In kana wankan tsarki dole ko ina na jikinka sai ya samu ruwa, in dai ba cikin hanci ko cikin baki ba. Kowane lungu da saƙo har tsakankanin duburarka sai dole sai ruwa ya shiga. Duk inda ya bayyana a jikinka sai ruwa ya shiga. Duk inda ya bayyana sai ruwa ya shiga. To kuma idan baka cuccuɗa ɗin ba, akwai wani lungu da ramin da kila ruwan bai shiga yadda ya kamata. Shi yasa Ibn al-Arabi yake cewa shine abin da Allah yake nufi da fagtasilu ko idan wala junuban illa abiri sabilin hatta tagtasilu. Baya wajaba ga waɗanda suka shiga wannan yanayin su yi ainihin ma Allah ibada har sai sun yi wanka. To Ibn al-Arabi yake cewa ai wankan shine cuccuɗawa. Saboda wanda ya kawai ya kwara ruwa a jikin shi bai da tabbacin wannan lungun ya samu, wannan lungun ya samu, bai da tabbacin haka. Amma cuccuɗawan sai shi zai baka wannan tabbaci din. To sai mala ya ce waddalku, da cuccuɗawa, sai wal umumu, da gama jiki da ruwa. Mun gane ko? Idan kana wanka dole sai ya zama ka gama jikinka tun daga ƙarƙashin tafin kafanka har saman kanka. Mata a wanka na al'ada sai sun yi tsifa, amma a janaba ba sai sun yi tsifa. Amma a wanka na al'ada sai sun yi tsifa. Kai namiji ne baka da wannan a kanka. Ko ka tara gashin sai ka wanke shi, baka cikin sharaɗin da za a ce ka bar shi in dai ba lalura. A idan ya zama za ka sa ruwa a kanka da kwai lalura da kake fama da shi, a to wannan Allah ya san lalura ne, baka da matsala. Amma wanda yake da iko ya sa, to wai dan ya tara gashi, a'a, sai ka sa dole. Kun gane ko? To sai farali na ƙarshe, mala ya ce wal umumu, da gama jiki da ruwa. Sai ka gama jikinka gaba ɗaya da ruwa, ba za ka yi wani ɓangare kamar ainihin wani ɓangare ba. So waɗannan su ne farillan wanka guda huɗu. Na farko, anniyatu, yayin farawa kai niyya, wal fawr, da gaggautawa, wal dalku, da cuccuɗawa, wal umumu, da gama jiki da ruwa. Insha Allah, idan Allah ya kai mu sati mai zuwa da rai da lafiya, za mu ainihin yi bayani akan sunnoni shi kuma na ainihin algusulu din, ma'ana sunnonin ainihin wanka kenan insha Allah. Abinda muka faɗi ya zama daidai, Allah ka ba mu lada. Inda muka kuskure, Allah ka gafarta mana, Allah ka mantar da shi cikin zukatanmu, sa mu dace duniya da lahira. Sallallahu wasallam wa baraka ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama. Subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika. Wassalamu alaikum.
هب لي الدرجات العليا يا ذا المنة يا رب. يا.